Ta jihar Jos kuma, kwamitin bincike da gwamnatin tarayya ta kafa kan ginin makaranta mai hawa biyu da ya ruguzo a jihar ta Jos, wato da ke cikin a Jos ɗin jihar Filato, ya fitar da rahoto na farko kan lamarin. Ginin mai hawa biyu wato na Saint Academy da ke unguwar Busa Buji a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa ya ruguje ne a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na safe, inda mutane 22 suka rasa rayukansu, yayin da wasu mutane kusan 154 suka maƙale cikin baraguzan gini. Da yake jawabi ga manema labarai a Jos ranar Talata, babban daraktan Cibiyar Binciken Gine-gine da Binciken Hanyoyi ta Najeriya, Farfesa Samson Duna, ya ce rahoton kwamitin wanda Farfesa OF ya jagoranta ya bayyana cewa an yi amfani da kayan gini marasa inganci wajen ginin makarantar. Farfesa Duna ya buƙaci gwamnati da sauran ƙungiyoyi masu masana'antar wato da masana'antar gine-gine da su dage da yin aiki da kaya masu inganci akan dukkanin gine-gine da suka yi don gujewa asarar rayuka.